Read it, so you can start.
Okay, to. Okay. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Malam Abdullahi ya bayani, sunana Ibrahim Salisu. Akwai wannan ƙungiya tamu wadda ake ce ma Rapid Response Team. Kwamiti ne a ƙarƙashin Iman. Ni ne shugaban ƙungiya na ƙasa. Iman, kamar yadda ya fara bayani, ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya musulmi. Gaba ɗaya ma'aikatan kiwon lafiya musulmi na Najeriya suka ce mu zo mu yi ƙungiya a matsayinmu na ma'aikatan kiwon lafiya, mu ba da gudunmuwa ga musulunci. Menene a taƙaice ayyukan wannan ƙungiya? Na farko abin da muke shine mu haɗa kan ma'aikatan kiwon lafiya. Za ka ga wannan ya ce shi nas ne, wannan likita ne, wannan ma'aikacin lab ne, wannan ma'aikacin kaza, a zo a yi ta rikici, a yi ta kaza. Sai muka ce mu zo mu haɗu gaba ɗayanmu a ƙarƙashin wannan kalmar ta "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Gaba ɗaya abin da muke shine wannan sunan shi wane, wannan sunan shi wane, amma dukkan mu sunan mu me? Musulmi. Saboda haka mu zo mu haɗu mu ƙungiya guda ɗaya. So babban abin da muke kenan, haɗa kan ma'aikatan kiwon lafiya musulmi. Abu na biyu shine taimakawa marasa lafiya. Marasa lafiya da yawa za su zo asibiti, wasu ba su da kuɗin magani, wasu ba su da kuɗin aiki, wasu kuɗin gwaje-gwaje ne. Ƙungiyar nan tana taimaka musu daidai gwargwadon hali. Wani ta biya mai kuɗin aiki, wani ta biya kuɗin magani, wani ta yi kaza daidai gwargwado. Abu na uku da wannan ƙungiya take shine yaɗa addinin musulunci ga ma'aikata kiwon lafiya ga kuma marasa lafiya. Mun ga lokuta daban-daban za ka ga mutum ya zo asibiti, a asibiti a garinmu na musulmi, ya zo ya kwanta ya bar duniya, amma bai taɓa yin sallah ba, wal iyazu billah. Wannan abun yana tada mana hankali. Gashi ma'aikatan kiwon lafiyar musulmi, nurses da suke jinyar shi musulmi, duk sauran 'yan uwan ma'aikatan musulmi, amma ba wanda ya damu. Za su zo su uku su huɗu wurin shi, su ba shi magani, su tambaye shi kaza, amma ba wanda zai tambaye shi ka yi sallah ba ka yi sallah ba. Misalai da yawa za mu iya bayarwa. Mun zo mun samu mara lafiya, ya zo lafiyar shi lau, yana kallon TV. Na ce mashi ka yi sallah? Ya ce ban yi ba. Na ce me yasa ba ka yi sallah ba? Ya ce wai ai saboda akwai wata roba da ke fitar da wani abu daga cikin cikin shi. Idan ka biyu, cikin hankalinka, cikin hayyacinka, amma kana kallon TV amma baka yi sallah ba. Na fahimtar da shi ya kamata ya sallah. Sai ka zo ka tarar da mutum musulmi idan shi biyu yana kwance saboda an sa mashi kila ya karaya, an sa wani abu an ja kafar, shi kenan, saboda ba zai iya kallon alƙibla ba, amma baya sallah. To wannan abin da ƙungiyar take, muna tabbatar mun zagaya, fitsari ba zai hana ka sallah ba, bayan gari in dai lalura ne, malamai sun faɗa mana cewa ba wani matsala. To wannan muna yi, muna taimaka ma marasa lafiya, mu fahimtar da su akan yadda za su yi sallah. In mutum ba zai iya yin alwala ba, ya zai yi taimama? Wannan ƙungiya tana mai da hankali akan wannan. Sannan muna fahimtar da ma'aikata kiwon lafiya ya ya kamata su yi wannan aiki a musulunce, ya zama kai musulmi ne ma'aikacin kiwon lafiya, ba ya zama aikin ma a musulunce kake yin shi. Ya musulunci ya ce yadda za ka yi kaza, ya za ka yi alaƙa da mata wanda suke muharramanka, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. So duk wannan abu ne da wannan ƙungiya take. Wani lokaci kuma sai mu kira malamai daga waje su zo su ilimantar da mu akan abubuwa da suka shafi addininmu. Idan Allah ya ba mu hali, sai mu fita waje, wanda ba su iya zuwa asibiti mu taimaka masu da abin da ya shafi abu da muke ce ma medical outreach, kiwon lafiya. Mu je mu same su can, wasu a duba su, wasu a yi masu aiki. So a taƙaice wannan ƙungiya ayyukan da take kenan. Kamar yadda ya faɗa, an kafa ta shekara 31 da suka wuce a Saudiya. Malam Ibrahim, Dr. Ibrahim Sula, Allah ya karɓi ran shi, na ciyama ne na uku. Akwai Dr. Ibrahim Abuwe, shine ciyama na biyu. Dr. Mabadeji, wani mutumin Bayaraben Lagos, shine ciyama na farko. A wannan ƙungiya ko ina a cikin ƙasar nan akwai ta, musamman ƙasashen musulmi da kuma ƙasashen Yarbawa. Kowace jiha akwai ta, kowace asibiti da ka sani babba akwai wannan ƙungiya. To sannan gaba ɗaya duka duniya akwai wannan ƙungiya.
Wannan ƙungiya ta duniya ita ake ce ma FIMA, Federation of International Medical Associations. So duk duniya yanzu Malaysia akwai ta, akwai ta a Uganda, akwai ta a Burtaniya, akwai ta a Iraq, akwai ta a Iran. To cikin ayyukan da wannan ƙungiya take shine sai ta ce a ware yini guda ɗaya a shekara wanda za a zo a tafi a taimaka ma mutane wanda ba ma'aikata kiwon lafiya ba akan yadda za su ba da taimako ga mutumin da ya fita daga hayyacin shi. Misali, ɗan wasu watanni da suka gabata, ana cikin sallah sai aka samu wani ya faɗi a Katsina. Wani yake faɗa mani cikin ma'aikatanmu, ya ce ya faɗi a masallacin nan, suna kallon shi suka ci gaba da sallah. By the time aka gama sallah, mutumin nan Allah ya ɗauki ran shi. Ba abin da suka yi mashi, suna kallon shi. Su kaga wannan irin waɗannan abubuwa suna faruwa da yawa, kuma malamai sun mana nuna mana cewa ai akwai lalura, ƙila mutum ɗaya biyu za su iya yanke sallar sai su zo su taimaka mashi da gudunmuwar da za su bashi, in sun gama daga baya sai su zo su rama sallar su ko so. Amma sai gaba ɗaya masallacin aka ci gaba da sallah. To sai wannan ƙungiya ta yi tunani a ware yini guda da za a je a fahimtar da mutane. To kuma dukkan mu musulmi ba abin da yake haɗa mu kamar wurin sallah. To shi yasa aka ce to a ware wannan yini na 26 ga watan September ya zama duk duniya ana fahimtar da mutane. Yanzu wannan program da muke yi yanzu, muka gama bayani da su, ana can ana yi a Malaysia, ana yi a Birtaniya, ana yi a Saudiya, duk duniya yanzu inda ka sani akwai musulmi ana yin wannan program din a masallaci. To shine mu ma muka ce me yasa za a bar mu a baya? Mu ma bari mu ba da irin gudunmuwar da za mu bayar akan wannan program din. Are you okay? Kun gama? Okay. So a taƙaice wannan bayani kenan akan wannan ƙungiya. Yau sai ka riƙa tura mana. Next slide.
Is it bright?
Wannan slide ɗin da muka tura ne? Okay. It's okay. Kamar da shi wannan. So next slide. Wannan in kuka gani za ku ga duka ƙungiya, duka ƙasashen musulmi. Wannan duka ƙasashen musulmi inda ake wannan ƙungiyar take kenan ana wannan. Gashi nan duk jajayen nan abin da yake nuna kenan. Next slide. Next slide. Next slide. Za ku gansu ga su nan, kowane suna ta ƙoƙari su ga yadda za su koya wa mutane yadda za su taimaka wa mutumin da ke buƙatar taimako na gaggawa. Next slide. Next. Next slide. Now, wannan wasu tuna da suke nuna abubuwan da ake kenan. Next slide. Ga yanan suna taimakawa, zuciyar shi ta tsaya, ana taimakawa a danna zuciya a canta fomfin jini zuwa ga ƙwaƙwalwa. Next slide. Now. Okay. So nan ma ana nuna ga yanan marasa lafiya ana ba su taimako. Next slide. Okay. Now, in ka kalla yawanci abubuwan nan suna faruwa a cikin gari ne ko a masallaci ko a wurin sana'a ko a kasuwa, wanda mutum kafin a kai shi asibiti wani abu ya faru. To shi yasa dole ne a samu yadda za a taimaka mai, ba wai sai a ce sai an jira an je asibiti ba. Next slide. Mu je. Next slide. Akwai abubuwa guda uku da za a koya wa mutane akan wannan abu. Na farko, mutumin da zuciyar shi ya faɗi, zuciyar shi ta daina bugawa, me wani irin taimako za a yi mashi? Na biyu shine idan mutum ya faɗi magashiyan bai san inda yake ba, amma zuciyar shi na bugawa, to amma bai san inda yake ba, shi kuma me za a yi mashi?
Sai abu na uku, mutumin da ya shaƙe, ya ƙware, ya kasa numfashi, me za a yi mashi? Waɗannan abubuwa guda uku su za mu koya mutane insha Allah. Next. Ta yaya za a yi shi? Ko yanzu haka kaga saboda wannan ciwo na corona ɗin nan, wasu ƙasashen suna yi yanda muke nan, ido na ganin ido, wasu kuma suna yi ne ta hanyar kamar online da ake cewa, suna yin meeting ɗin da junansu. Za ka iya yin haka da shi? Okay. Ai zan kare nan wurin. Okay. Wasu kuma suna yi ne da ta hanyar online da ake cewa. So yanzu ka gani, yanzu nan kaga na farkon nan yana yi ido da ido yadda za mu yi. Kaga na biyun nan ana yin online ne, suna koya masu yadda za su yi. Mun yi wannan kwanaki. So wasu kuma sai su haɗa guda biyu, su yi online sannan kuma su zo su yi physically, su koya ido na ganin ido. Next slide. Now idan aka zo wannan, dole ka san saboda yanayin al'amarin da muke ciki na corona nan, shi yasa ake so a ɗan ba da tazara tsakanin mutane, kuma a ɗan sa face mask. Wannan zai taimaka ma mutane insha Allah, saboda duk yanda kake so taimako, kai ma ba za ka so ka cutu ba. Kada kai kana da ciwon ka sa ma wani, ko kuma shi yana da shi ka ɗauka. So ga musulunci ba cuta ba cutarwa. So kuma duk yanda mutum zai kiyaye kada ya jawo ma kanshi wani abu da zai cutar da shi. To shi yasa ake ba da wannan shawara. Next slide. Bana saboda wannan dalili shi yasa za ka ga akwai wasu abubuwa bayan ga danna ƙirji da ake, akwai kuma numfashi da za a taimaka wa mutum. Amma saboda wannan ciwo aka ba da shawara cewa kuma ana so a yi abin nan iri ɗaya duk duniya, ba lallai dole sai an ma mutum numfashi ba, ko da zuciya aka taimaka mata da pumping ɗin jini zuwa ƙwaƙwalwa, wannan zai taimaka insha Allah. Next slide. Okay, next slide. Yawanci ana so, next slide. Saboda even though abun kaga yayi sauƙi, to amma ba lallai ba, tunda abun abu ne na gaibu. Ana tunanin kamar wasu ƙasashen duniya yanzu abun ya ƙara dawowa, da ya ɗan lafa kuma ya ƙara dawowa, wanda ake ce ma second wave. To saboda wannan dalili shi yasa wasu dalilan ake ɗaukar su. Next slide. Okay. Okay. Now, slide ko? Okay. Ina next slide. Ina shi Malam Abdullahi? Ina Malam Abdullahi? Malam Abdullahi. Yawa, bismillah. Wannan Malam Abdullahi. Okay. Malam Mai Kano. Yawa, next slide muke. Wancan ainihin bidiyo ɗin, main video ɗin.
Kun gama da wannan?
Eh.
Ka taɓa wannan abu. Eh, ka taɓa shi. Wanne biyu ne kake so?
Ainihin main wannan.
Ko slides ɗinka?
Na slides.
Slides ɗinka.
Yeah, yeah. In fact, I thought it was the one, ma. You would have gone through it since, okay. Now, malamai sun faɗa mana a cikin Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, min ajli dhalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. A taƙaice dai ba karatu muka zo ba, amma dai malamai sun fassara mana akan cewa duk wanda ya ba da gudunmuwa wajen ceton rai shi ma zai samu kamasho, wanda ya ba da gudunmuwa wajen aka rasa rai shi ma zai samu kamasho akan wannan aiki, gwargwadon gudunmuwar da ya bayar. To saboda haka idan ka taimaka cikin ikon Allah, Allah ya sa aka ceci ran wani bawa nashi, to.
Za ka samu lada mai ɗimbin yawa. To saboda wannan dalili shi yasa muka mai da hankali akan wannan abu. Next slide. Next, ci gaba. Wannan shine logo na association ɗinmu. Next slide. Muna da rijista da Corporate Affairs Commission, hukuma da ke rijista na kamfanoni da ƙungiyoyi. Ga certificate ɗin nan, just shekara da ta gabata mun sake sabunta registration. Next slide. Kamar wannan duk bayanai ne da na yi kan yadda ƙungiyar nan take generating kuɗi. Shine muna taimaka daga ajihunmu, daga albashinmu, daga mutane masu taimakawa daga cikin gari. In kana so ka taimaka, sai ka zo ka haɗa kai da wannan ƙungiya. Kai ma kana so ka shiga cikin wannan lada na taimaka ma marasa lafiya. Idan an samu mara lafiya, ƙila ƙungiyar nan ba ta da halin taimakon shi, sai ka kawo gudunmuwarka. Ko kuma idan za a je wani taro ko wani ƙauye, ko kamar yadda malamai idan za su je musuluntar da maguzawa ko makamancin haka, sai mu tafi mu ma muna ba su abin da ya shafi kiwon lafiya, malamai kuma suna ba su abin da ya shafi addini, spiritual medication. So sai kaga an haɗa biyu, su ji daɗin wannan treatment da aka ba su, ƙarshen ta su karɓi musulunci. Mun yi wannan a Bauchi da muka je ƙauyen, daga kawai medical outreach gaba ɗaya garin, shi wannan shugaban wannan maguzawan gaba ɗaya ce su musulunta, kaf ɗin garin suka musulunta saboda wannan Iman program da aka yi na medical outreach. So haka muke samu mutane masu ba da gudunmuwa da kuma mu ɗaiɗaikunmu, ƙarshen wata mu haɗa albashinmu. Kai ma in kana so daga waje za ka iya ba da gudunmuwarka, kawai sai ka nemi wakilai Iman na kowace asibiti ka ce ga gudunmuwarka. Next slide. Next slide. Now, kamar yadda muka sani, ga yanan ma'aikata kiwon lafiya gaba ɗaya kullum cikin ƙungiya muke, a ƙungiyance muke ayyukanmu don mu samu nasara. Next slide. Next slide. Me yasa muka damu da wannan abubuwan ne? A ilimance, a kiwon lafiya, idan mutum zuciyar shi ta tsaya minti 4 zuwa 5, ƙwaƙwalwa za ta iya rayuwa. Ba za ta iya rayuwa sama da minti 5 ba babu abinci. Abincin nan ta hanyar jini take samun shi. Sinadarin oxygen da glucose su ne suke sa ƙwaƙwalwa ta rayu, ta tsaya yadda take. Idan mutum ya minti 5 ba tare da ya samu waɗannan sinadarai guda biyu ba, na oxygen da glucose, to shikenan ƙwaƙwalwa za ta lalace. So ko da an samu an je an kai mutum asibiti, ƙarshen ta sai ka ga mutumin bai tashi ba. To ma'ana kaga kenan duk abin da za a yi cikin minti 5 ɗin nan, to in aka fara taimakawa ana pumping jinin nan, ana harba jinin nan yana zuwa ƙwaƙwalwa, yana kuma samun zuciya, sai kaga Allah ya sa kwakwalwar ta tsaya intact yadda take, haka nan ita ma zuciyar ta tsaya yadda take. Ƙarshen ta har a je asibiti a samu gudunmuwa da a yi mashi abin da ya kamata. Ina fata mun fahimci wannan bayani. To shine muka damu da wannan abin. Amma ko da za ku yi bayan misali duk sai da aka gama sallah aka ɗauki mara lafiyan nan, kafin ma a kai, ko da an kai shi asibiti Allah bai ɗauki ran shi ba, to ƙarshen ta zaka ga lokacin kuma kwakwalwar ta lalace. Sai dai bayan kwana 2 ka ji an ce bai san inda yake ba ƙarshen ta. So shi yasa ake so kada jini ya gaza zuwa ƙwaƙwalwa ko na minti, kada ya wuce minti 4, 5 an fara ba da wannan taimakon gudunmuwa ta gaggawa. To shi yasa muka mai da hankali akan mu fahimtar da juna akan wannan al'amari. Next slide. Mutane da yawa, dubban mutane, musamman ma su a Turawa ma kenan, ballantana mu, kafin ma ka su suna da ambulance. Yanzu za ka kira ambulance cikin minti 1, 2, 3, ga sunan bakin hanya, ga sunan asibiti, ko ina sun zo. To ka kwatanta da mu nan wurin wanda kafin ma a samo mota da sauransu. To shi yasa mutane miliyoyi suke mutuwa a wajen su ma kenan, ballantana a wajen mu idan ba a ba da wannan gudunmuwa ta gaggawa ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kaga wasu dalilai da suke jawo wannan, me yasa zuciya take tsayawa? Ka gani, shan taba, da yawa mutanenmu suna shan taba, ko ga abin da ya shafi abinci mai yawan kitse, wannan zai iya sa zuciya ta tsaya. Jijiyoyin jini, yanda jini yake harbawa, in yau da gobe, yau da gobe, magudanan jinin nan idan kitse na taruwa sai ya toshe ta. In ya toshe ta, baya isa Zuwa ƙwaƙwalwa ko zuciya, sai ka ji an ce mutum ya faɗi ya samu stroke ɗin nan da ake faɗa, ko paralysis, ko jini ɓarin jikin shi ya shanye, ko zuciya ta daina bugawa da ake ce ma ko heart attack. To saboda irin waɗannan dalilai da suke faruwa, mu ma akwai su a wurinmu, ciye-ciye na abinci da sauransu. Duk wannan misalai ne da ake bada abubuwan da za su iya tsaye da zuciya ko su shafi ƙwaƙwalwa ko jijiyoyin jini, kuma mu ma akwai su a cikin al'ummarmu. To kaga kenan mu ma muna cikin haɗarin waɗannan abubuwa. Next slide.